Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin ci gaban labarinmu mai suna Komai da Lokacinsa na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A yau ake buga wasan ƙwallon ƙafa na nahiyar Turai, kuma za a buga wasan ne tsakanin Manchester United da Barcelona. Don haka cikin suwita har gwiwar shi tare da Zee Malik ɗin shi suke takawa, kanta a kafaɗar shi. Suna hira, ta sarƙafe hannun shi da nata, ba wai hirar arziki ba ne. Kawai baƙar magana ce take gaya mishi akan wallahi babu shi babu mace. Zare hannun shi daga nata ya hango wata mace da yara biyu duk maza, sun mishi kyau a cikin kekensu, mijin da matar suna zaune kafin a shiga cikin gurin kallon. Durƙusawa Malik ya yi a sanye yana kallon yaran cikin son ina ma dai nashi ne, kai hannun shi yayi zai taɓa su, zai ta riƙe cikin fusata. Janye hannun shi yayi sannan ya wani watsa mata kallon banza. Don kwana biyun nan yana jin zafin tsiyar da take mishi. Me ya nufin ki? Kar su ma yaran na taɓa su? Kin ga, ba na son jahilci. Idan za ki yi kishin ki, ki yi abinki, kar ki kuskura ki ce za ki hana ni kula yara. Ko an ce miki tsoron ki nake ji da zan dinga biye miki kina hauka da sunan su? Wallahi kika kuskura wani abu ya sami yaran. Sakin baki ta sannan ta kuma kallon shi, bakinta na rawa ta ce mishi, "Ya Malik." Tsaki ya sannan ya wuce ta abin shi bayan ya buɗe wallet ɗin shi ya ciro fam 10,000 ya ajiye wa yaran. Iyayen yaran sai godiya suke tun da ya sayi tiket ɗin kallon gasar. Ya juya zai bar gurin suka yi karo da wata yarinya. Ta sayo drink a cikin 'yar kwaf mai murfi da tsinke. Kawai murfin ya buɗe duk ya zube a jikin shi. A fusace Zee Malik ta yo kan yarinyar. Za ta shaƙe wuyan ta yi maza ya dawo da yarinyar bayan shi yana kallon Zee. Da gaske baki da hankali. Waye bai san kuskure ba? To me zaki mata? Kashe ta zaki yi? Ba na son hauka, don haka na yafe mata. Sannan ya juya ga yarinyar ya sallame ta. Komawa inda ake ajiye tissue ya ɗauka yana goge jikin shi yana kallon Zee da wutsiyar ido. Yarinyar na yin hanyar ban ɗaki ta bi bayanta, shi ma ya rufa mata baya. Yana shiga ya same ta ta saka wata igiya ta shaƙe wuyan yarinyar. Duka-duka bata wuce 15 ba, don ma yaran Turawa ne da shegen girman jiki. Yana shiga ya kifa wa Zee mari, abin da bai fa taɓa mata ba a tsawon shekaru 10 da aurensu. Abin ya bata mamaki. Sake marin ta yi sannan ya murɗe ta ya ƙwace yarinyar ya fita da ita. Tana yaƙi sannan ya dawo ya ja Zee Malik wacce bata gama dawowa hankalinta ba. Dama yau tun tashin da safe ta ga ya wuce ɗakin motsa jiki. Ta bi shi da ruwan sha ya wurgar da gorar cikin fusata ya ce mata, "Bana buƙatar ruwa, abincin da zan ci nake buƙata, macen da zan kwanta da ita nake buƙata, idan kuwa baki nema min dukkan biyun ba, wallahi sai na baki mamaki. Na gaji da cin abincin restaurant, a cikin garin London babu gidan abinci da basu san ni ba. Me amfanin ki ina tare da mace amma babu amfani? To wallahi ki shiga kicin ki min abin da zan ci, sannan kuma dole ki yi haƙuri da ni, in ba haka ba komai zai iya faruwa. Matan da ba kya son na kula, zan fita ne nemi macen da za ta dace da ni a daren nan. Get out." Ya nuna mata hanyar fita. Ƙura mishi ido ta yi ya kuma sakar mata tsawa wanda ya sanya ta fita don dole tana shashshekar kuka. Limshe idanun shi ya cikin ɓacin rai, Inayatu, Inayat, ina kewar lamarinki, ina ji a jikina kina fusace da ni. A haukace ta leƙo ɗakin tana kallon shi, wace ce ita? Wani kallon banza ya mata sannan ya ci gaba da abin da yake. Abin da ya zo mata rai kenan ta fashe mishi da kuka, yau ita ce Malik ya daka? Ya kuma mata rashin mutunci tun safe? Ubangiji, me ne haka yake wulaƙanta ni? Tsaki ya sannan ya ce mata, banda jahilci, yaushe rabanki da sallah, amma kin iya tambayar Ubangiji me kika yi mishi. Cikin haushi ta ce mishi, ai kai ma haɗa sallolin kake yi kuma cikin dare kake yin su, uban me yasa ba ka yi akan lokaci? Lallai yau Zee ne kike takala da rigima? Haka yayi ta kwafa domin yau Zee ta gama da shi. Suna isa gida kowa ya wuce ɗakin shi, ko ajiye jakarta ba ta yi ba. Ta kira ta bawa cikin kuka take gaya mata abin da ya yi mata yau. Da haka ta bawa ta gaya mata ta zo da wuri. Bata gaya mishi ba ta fita daga cikin gidan hankalinta a tashe. Ko da suka isa sun samu matar a zaune. Tana ganin su ta ƙura mata ido sannan ta ce mata, uwar mijinki ta tashi daga barcin da take kuma tana buƙatar yaronta a gare ta. Ki yi yadda za ki yi ki tabbatar ya ci wannan a cikin abincin shi, ba zai kuma tuna batun gidan ba. Amma akwai wani abu da ya sanya shi birkice miki, kuma yana jin yanayin ne a tare da shi, don haka kar ki kuma yarda ya kama ki da laifin cutar da wata. In ba haka ba, za ki lalata aikinki domin ba zai ci gaba da ganin kina janyo mishi magana ba. Yin hakan shi zai sanya ya tattara ku ku koma ƙasar ku ta haihuwa. Daga zanen ƙaddarar ku.
Daga nan zanen ƙaddarar ku za ta iya sauyawa. Shiru zai ta yawa yana zubar mata, yau ta shiga uku, ya za ta yi idan Malik ya fara neman mata? Miƙa mata wani irin abu ta mai kama da mushroom, sannan ta ce, "Ki tabbatar ya ci yau, idan ba haka ba za ki yi ta rasa damar ki har abada, domin mahaifiyar shi ba za ta kuma ɗaga miki ƙafa ba." Daga haka ta juye kuɗin ta tsaf ta fito daga cikin gidan ita da Tabawa. Suna isowa gidan suka hango Malik yana kallon su. Yadda yake tafiya cikin tsari tare da wani irin yanayi, looks so sexy because cotton ɗin rigar shi a buɗe suke, sannan ga asalin natural gashin jikin shi kwance wani lif. Gwada mishi ido Madam Tabawa ta cikin wani irin yanayi da bata taɓa ganin wani ɗa namiji a cikin shi ba. Tun da ya fito daga cikin gidan ya kira ya ƙura musu ido, zuwa ya zauna akan wani plastic chair yana kallon su. Ya buga tagumi da hannu ɗaya, jikinsu duk ya gama mutuwa. Ga wani azababban tsoro da ya kama su cikin tashin hankali. Zai ta buɗe baki za ta yi magana ya ce mata, "Keep silent." Shiru ta dan bata taɓa jin wannan kalma ba, sannan ya sauke hannun shi ya ce musu, "Daga ina kuke?" Tsiro-tsiro suka yi, na ce daga ina kuke? A tsorace Madam Tabawa ta ce mishi, "I'm sorry sir. Matar na zo dubawa yanzu." Yadda ya zabga mata wani irin kallon banza ya sa ta sunkuyar da kai. "Well, kar na kuma ganin baƙar fuskar ki a gabana, in ba haka ba don't let me to be harsh. Za ki iya tafiya." Sannan ya juya gurin Zai da yau ɗaya mugun tsoron shi ya kama ta. "Za ki iya komawa inda kika zaɓa sama da ni." Sannan ya miƙe zai koma cikin gidan, ta zube a gaban shi tana mai riƙe kafar cikin kuka tana faɗin, "Dan Allah ka yi haƙuri." Cikin fushi ya janye kafar shi yana mai jin wani irin zafi. Ya ɗago ta, "Me na miki da zafi? Na fita ina jin yunwa, na dawo baki bani damar na ci abincin ki ba. An na fito na samu kin fita, me kike nufi da ni?" Wani irin kuka ne ya ƙwace mata, shikenan sun lalata mata shirinta na wata kusan 10, yau sun lalata mata komi nata. Kuka da take yi matuƙar kashe mishi yake matuƙar kashe mishi jiki, dan ya san komai ta yi saboda shi ne, amma ba zai iya ƙyale ta ba, dan idan ta ci gaba da haka wuta za ta shiga, shi kuma baya jin zai bar ta haka tunda ta iya zaɓar shi a abokin rayuwarta. Ya san ba ƙaramin son shi take ba. "Ki yi min shiru, ki wuce ki nema min abin da zan ci." Daga haka yi tafiyar shi, bin shi ta da mugun kallo tana jin ciwon abin da ya faru. Kuma tana da shiri na musamman akan shi, dole ta bautar da shi yadda gobe sai ya ji tsoron marinta. Da haka ta shiga kicin ta yi mishi jagwalgwalo. Ta zuba mushroom ɗin ta kawo ta ajiye mishi, sannan ta bi shi ɗaki ta gaya mishi. Yana fitowa ya ga abincin, ji yayi kamar ya kurma ihu. "Look, look, wannan abincin zan cusa wa cikina? Kin hana ni ɗaukar masu aiki, maza da mata, kin ce tunda akwai restaurant mu je mu saya. Ina son cin abinci ba wannan jagwalgwalan kin ba. Ni ina son cin abinci. Son cin abinci nake ji, ki dafa min abin da zan ci kamar yadda matan Hausa Fulani suke girki. Wallahi kika sake yau ban ci abinci ba, jibi sai dai ki gani da mace, dan ba zan zauna da ke ba kya gamsar da ni, ba kya ƙosar da ni, sannan ki ce za ki hana ni na ƙaro wata mace ba." Huci yake, ita ma tana hucin amma ƙasa-ƙasa. Lashe bakinta ta yi sannan ta ɗauki kayan abincin ta koma ɗaki. Kicin ta koma. Ta ɗauki wayarta ta buɗe data, a hankali ta fara browsing na abinci musamman na Afirka, sannan ta sako kan shinkafa da miya. Ta nutsu ta karanci abin da aka rubuta sannan ta fara gwadawa ta yi tana duba wayar. A haka ta gama da shinkafa ya hau kan wuta. Miya kuma aka ɗebo tomatoes da kayan yaji aka haɗa da namar, bayan an yanka namar aka niƙa kayan miyar. Aka zuba naman da kayan miyar lokaci guda sannan aka rufe. Ta koma kan shinkafar, wayyo. Ta zuba mishi ruwa har ya dafe lugub, ƙarshe tsantsamewa ta yi ta maida shi kan wuta ta rufe, sai goge zufa take kamar wacce aka bata wani babban al'amari. Tana idarwa ta juya motsa naman, yana nan kamar yadda ta zuba, sai dai alama yana buƙatar haƙuri na wani lokaci tunda ba a tafasa shi ba. Juyawa ta yi ta koma kicin ta ɗauko kaza ta wanke tare da zuba mai. Yana zafi ta shiga soyawa bayan ba a tafasa shi ba. Kuma orange ba kuma orange chick ba. Haka ta gama haɗa girkin ta, iya haɗuwa ya haɗu a kan ido amma a baki kan. Tana gamawa ta shiga juyewa shinkafar ta koma kamar tuwo, miyar kuwa a idanu ba laifi, ya ji mushroom ba iyaka. Sannan aka juye na mai gidan, aka nufo dining table. Aka shiga jerawa. Ban ɗaki ta shiga ta yi wanka tare da gyara jikinta sannan ta fito. Tana gama shiryawa ta nufi ɗakin shi ta zauna a bakin ƙofar, daga shi sai 'yar ƙaramar boxes. Yana shiryawa ne don idan bata gama abinci ba zai wuce gidan cin abinci ya sayo abin da zai ci. "Ya Malik, food is ready." Taɓe baki ya sannan ya ɗauki rigar shi ya wuce shi ya zauna akan kujerar. Tun da ya buɗe kular miyar Ya yi tozali da miyar jazir da ita kawai ya haɗiye yawu, sannan ya zauna ya yi serving kanshi, ta amsa ta zuba mishi sannan ta nutsu. Burinta ya ci abinci tunda ta gama zuba shinkafar a plate ɗin ya ji ina, amma ganin miyar ne ya sanya shi jin zai iya ci. Tana gama zuba mishi ya ɗauki cokali ya ɗibi abincin da bismillah ya kai bakin shi da sauri. Ya zuba mata ido abu biyu a lokaci guda. Ya furzar mata a fuskarta sannan ya miƙe tsaye ya ce mata, "Wannan haukar na san sai ke ce za ki iya cin shi. Common food, common food ba za ki iya sarrafa shi ba, Zainab. Abincin ba za ki iya dafa shi na ci ba. Ina neman shekaru 40, matar da na aura more than 10 years ba za ta iya min abincin da zan kawo baki su ci ba." Cikin ciwo da abin da take aikatawa ta tako gabanta. Ta tako gabanta yana kallon yadda take tsuma. Ƙura mata ya ido ya cikin damuwa ya ce mata, "Ya kike so na yi? Ina son idan na ci abinci na samu kulawar mace, amma babu Zee Malik. Idan na kuma ji kin ɗauki any stupid action akan wata mace sai na." Daga haka ya wuce ya bar ta a gurin, ɗakin shi ya shiga tare da ɗaukar jacket ya ɗaura akan rigar shi. Sannan ya ficewar shi daga gidan ya nufi gidan abinci na 'yan Afirka. Tun da ya gama ya gaya mata magana, ta zauna ta yi kuka kamar ranta zai fita tana kallon abincin da kuma kuskuren da take son ganowa. Tabbas Malik ya yi da 'yar halak. Sai ta mai da shi tamkar yadda ya sanya ta kuka, ba za ta taɓa barin shi haka ba. Ya sanya ta asara. Kwashe abin da ta yi zuwa kicin kawai ta hango ingredient na kayan abincin da bata zuba ba. Sakin kulan miyar ta yi a ƙasa tare da riƙe bakinta, wani irin kuka ne ya ƙwace mata tana faɗin, "Na shiga uku, na lalace." Shi yasa ya ta faɗa. Wani sabon kuka ne ya kama ta tana yi tana kallon kayan haɗin komai har da su kayan lambun da za ta yanka mishi. Fita ta yi ta kira Tabawa ta gaya mata, da ƙyar ta amsa mata da cewa, "Zee, kawai abin da zan iya miki, gobe idan na je zan turo miki da Su'ada ta zo sai ta nuna miki yadda za ku yi girki da ita. Za ta kawo miki wani abin da za ku saka a cikin abincin ya ci. Cikin wani irin farin ciki ta yi ta godiya sannan ta kashe wayar. A gidan Madam Tabawa kuwa, kallon ‘yarta take yin Sa'ada cikin nutsuwa ta ce mata, "Kin dace da Malik. Kin cancanci zama a matsayin matar shi. Daga gidan shi gurin Lili na koma, ga haɗin da ta kuma mun. Ku tabbatar kun zuba mishi ya ci, kar ki yarda ki bar gidan bata zuba mishi ba. Ki tsaya ki ga yadda komai na gidan ya haɗu ya kuma dace da ki." Haka uwar ta yi ta ɗaura ta akan tsani yadda za ta mallake Malik. Su kuma juya su ci uban Zee Malik. Ta ce wa ‘yarta ta nutsu ta gano matsalar Zee Malik ɗin kafin ta bar gidan. Da wannan suka ajiye maganar. Yana gama sayan abincin ya shiga motar shi ya dawo gida, a sannu komai yake dawowa hankalin shi. Babu kamar daren da ya yi da ita. Babbar damuwar shi tana raye dan kar dai ya kashe musu ‘yar mutane ya gudu, bai ma san da wata fuska zai tsaya a gaban mahaifiyar shi ba. Ya gaya mata ya yi aure a ɓoye. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ya furta a hankali. Yau ya ga ta kan shi. Da sake-sake ya koma gida, ko da ya shiga ya same ta a zaune a step tana kallon shi. Ko inda take bai kalla ba, ya zauna ya juye komai ya ajiye mata. Miƙewa ya shiga kicin ya fito har ta zuba mishi garin mushroom ɗin ta zauna tana kallon shi. Bai damu ba bai kuma san me ta yi ba sai da ya zauna ya yi basmala ya fara cin abincin a nitse. Yana gama ci ya tattare komai ya kai kicin sannan ya haura sama. Ya wanke bakin shi tare da wanka ya zo ya kwanta. Kashe wutar ɗakin ya a hankali, hoton surar Inayat ya shiga ƙoƙarin dawo mishi. Kawai irin halittar jikinta ba zai iya manta yadda ya ji take ba. Nasa kan shi a fulo ɗin shi yana kuma tuno yadda ya rufe idanun shi ya ta gurje ta ba tare da ya damu da halin da take ciki ba. Duk da ba ta numfashi ya ji yadda jikinta yake ba shi damar kutsawa jikinta. Wani irin ni'imar da ta yi ta saukewa a ranar babu iyaka, shi kanshi bai taɓa jin daɗin wannan lokacin ba. Bai taɓa sanin mata su ma suka tara ba sai da ya raba shimfiɗa da ita. Ya ji baiwa da zubin halittar da Allah ya mata. Abin da zuciyar shi ta bashi ita ce ina ma da a ce Allah zai kuma haɗa mu ko da cikina ne ya bayyana a jikinki. Da na so abin da duk zuciyata. Da na zo na amshi abuna ke kuma na sake ki ki auri wanda ya miki. Take wata sashi na zuciyar shi ya jefa mishi tambaya kamar haka. Da gaske za ka iya sakinta? Tsaki ya tare da juyar da kanshi yana mai kuma ji a kanshi. Zai iya mana, amma idan ya tuna da yadda yake zub da erection a jikin shi sai ya ji wani irin sanyi. Dan ko babu komai Inayat ta bashi farin cikin da yake nema. A sanyaye ya faɗa daidai shigowar Zee ɗin shi ya ce, "Inayat, kin jiyar da ni daɗin da ban taɓa ji ba. Allah ya sanya wa rayuwarki albar." Ya Malik, wata tsinanniyar ce take son raba ni da kai? Banza ya da ita, a hankali ta hauro gadon tare da juyar da shi.
Kuka ta sakar mishi, ya haɗa bakinsu lokaci guda don a buƙace yake da mace, musamman Inayat. Ba tare da ya damu da wace ce a tare da shi ba, ya shiga binta da wani irin romance kamar ba zai bar ta ba. Riƙe shi ta cikin jin daɗi don ya fara dawo mata da happiness ɗinta. So sun ɗauki long time kafin ya shiga ƙoƙarin kusantar ta ba tare da ya san me yake faɗa ba, ya fara faɗin, "Wow, my slim fit lady, yawwa my Inayat, you deserve me, my sugar baby, my baby doll. Kina da kyau da albarka, let me be with you. Wow, so sweet. Kin san yadda kike kuwa? Waye zai ce baki haɗu ba, Inayat?" Ƙura mishi ido ta cikin tashin hankali, wace ce Inayat? Wace ce ita da ta raba ta da Malik? Kuma tabbas wani abu ya shiga tsakaninsu. Don yadda yake zuzuta kyan jikinta, ta san yayi wani abin da ita ne. Kuka take yi kamar an dake ta, domin kuwa bata taɓa sanin Malik zai iya rayuwa da wata mace bayan ita ba. Sai da ya gama duk abin da zai yi ya koma gefe yana ajiyar zuciya. Cikin kuka ta juya gare tana faɗin, "Wace ce Inayat?" Kallon ta ya sannan ya shiru, tabbas ya saki magana. Ta yaya hakan ta faru? Juyawa ya kalle ta sannan ya taɓe baki ya ce mata, "Mafarki nake kullum da ita. Shi yasa nake yawan kiran sunanta." Ƙura mishi ido ta sannan ta ce, "Duk a mafarkin ta gaya maka sunanta?" Cikin naɗe tabarmar kunya ya ce mata, "Baki yarda da ni ba ne? A cikin mafarki ta gaya min sunanta." "No, kawai na ga kamar ni ma ina buƙatar na san mafarkin ne. Dan Allah idan za ku mafarkin ka gaya min sai mu yi tare." Tsaki ya tare da rufe ta da faɗa sannan ya ce mata, "Gobe ki shirya mu je asibiti domin ina son kit a gidan nan," sannan ya shiga ban ɗaki abin shi. Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.